Ba gobe za ka koma wurinta ba, amma tun daga yau har ka fara mata biyayya, kana lallashinta.
Ke Husna, tsaya. Kar ki sake ki fara abin da ban san ki da shi ba. Kin ga mai ta fara ɓoye wukarta, to kada ki sake ki yi ƙoƙarin fito da take wukar wadda tun farko baki riko ta ba.
Ka ɗauka bani da kishi a zuciyata ne? Ai kishin matarka wallahi bai kai 1% na kishina ba.
Lafiya lau muna firar rimi rimi, amma ta kai ga abin haƙƙin fara zagi na.
Lalle ma Jamilu, ai kai abin zagi ne. Wallahi ka cuce ni, ka ci amana na, kuma ina so in gaya maka ko da wasa gobe kar ka kuskura ka ce zaka kusance ni. Na dai faɗa maka saboda yarinyar nan na san ta riga ta gama da kai.
Ba zan bari ki kai gobe ba a cikin gidan nan. Ki tafi gida sai na neme ki, ko kuma idan hankalin ki ya dawo jikinki mai magana.
Ba zan je ko ina ba, in ko ka ga na bar cikin gidan nan wallahi sai dai in saki na kai.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To karfa kuma ta fim ɗin Kishiyata yana nan a tashar mu ta Al-Rahuz TV da ke kan YouTube channel, ana ci gaba da kallon sa. Wanda bai kalla ba ya je ya kalla, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa akan wannan tasha tamu ta Al-Rahuz TV domin ci gaba da kallon wannan shiri mai albarka. Zai ci gaba da zuwa muku insha Allahu duk ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Al-Rahuz TV da ke kan YouTube channel. Nagode.
Kishiyata, kada ka sake a baka labari.